أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wannan kai imani da Allah ɗaya ne, kuka imani da Alƙur'ani zancen Allah ne, kuka imani da Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullah ma'aikin Allah ne. Allah ya ce to shi ya kirkire ku mazan, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi Atqakum.
وجعلنا أتقاكم.
Nan sai Allah ya ce ya ku masu imani, inna min azwajikum, haƙiƙa daga cikin matayenku na aure, wa auladukum da ƴaƴayenku wanda kuka haifa, sai Allah ya ce azwan lakum, akwai maƙiya a cikin ku. Dama Allah ya shi ya halicce ku, ya san komai naku. Kaga dai a ce ɗanka ya zama maƙiyinka, matarka ta zama maƙiyarka, kaga ai da mamaki. Sai ya kawo ƙissar idan Allah ya azurta ka da kuɗi kana da ‘'ya'ya, idan baka ba su wannan kuɗin ba, to kullum ɗan burinsa baba ya tafi, baba ya mutu, a ba shi kuɗi ya hidimar da zai yi. Shi yasa annabi ce in kana da ‘'ya'ya, da farko kai musu aure, na biyu ka ba shi jari, to hankalinsa zai bar kan kuɗinka. Amma kuɗi na ganin kana kai kawo, shi kuma kawai ka ƙyale, to tunaninsa ka mutu ma kawai dan ya hau kan wannan abubuwan. An gane? Yasa Allah sai ya baka shawara, ‘'ya'yanku da matayenku akwai maƙiyanku. Ta kai mata wasu suna kashe mazajensu don su gaje su. Shi yasa kullum da Allah ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i, sai ce masana wa thulatha wa ruba, fa in kuntum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat Farko sai Allah ya ce shawara, duk wanda zai aure ya fara auren mace.
أيمانكم.
Dan idan ka auri mace ɗaya, kuka yi shekara 10 da ita baka yi auri wata ba, kuka yi 15, kuma ka zo auren ɗayan biyu ne, in ba Allah ya baka mace irin su Rabi'atul Adawiya ba. Ita ko nan dama waliya ce, kaga ba haɗa wali da wanda ba wali ba. Ko dai ta tayar da hankalin gidan kuma ga shi kuma biya ya, ko ta yaji, ko ka sake ta, ko ka ƙunshi bala'i kawai. Allah ta gasa ka ta murtsika ka, ko ba inda za ka yi mata. Amma da ka bi shawarar Allah, kana yin ta farkon nan, in ba dama wata 6 dan karo wata. Allah ya mata. Allah ya gane. Ba ka karatu ne ka ai. Ai Allah ne yake baka shawara, shi Allah ya san haka. Me yasa duk annaban Allah ba mu wata ɗaya? An gane? Daga mai mata 10 annabawa, sai mai mata 20, sai mai mata 15, ko shi annabi Muhammadu matansa 23. In ka ɗauki alwarin Muhammadiyya, babu auren manzan Allah wacce muka fi sani guda 11. Shi muke ta faɗa, sai ka ɗauka za gani wata ta tare, wata a gidansu ta tare, wata an yi auren ma ba ta tare ba, ko matar manzan Allah ce. Wata ma ya sake ta, ina shiga ma ya sake ta.
Ko matarsa ce in ya mata wannan saki duk duniya ba ta da miji ba za a aure ta ba. An gane ai. To ka ji dalili. Na to wannan ta sa Allah ki baka shawara. Annabi Dawuda matansa 99, Annabi Sulaiman matansa 1000. Yaya? Da wannan gwarzo ne. Eh, mata 1000, sai ka ji abu. Ƙali Iyad mai Ashafa ya kawo matansa 1000 shi Annabi Sulaiman. Ta je ka duba Ashifa'i ta Ƙali Iyad. Yace guda 700 kwarkwara, 300 matan aure. Kuma ya musu ɗakuna ɗaki bayan ɗaki ɗaki 1000, kana fama da guda ɗaya. In an magana ka ce Allahu akbar. Ai ƙoƙari ne kai kai. Allah mata 1000 ba. Ai ka ga ba wasa ba ne. Yasa kake duk annabawan nan ba Allah dama su annabawa Allah bai ce iya mata kaza za kawai ku yi yadda kuke so. Al'umman annabawan baya ne aka ce mace ɗaya za su. Al'umman annabi kuma sai aka ce kai huɗu sannan kai kwarkwara inda dama. To kwarkwara ce yanzu dama an san babu an gane. Inda kwarkwara sai an yaƙi ake samun ta. Baiwa ita ce kwarkwara ai. A je yaƙi a samo ta ka siya ka biya. Ka yi sadaka da ita ko ka ƴanta ta ƴancin ta ya zama sadakinta. Kawai shi kenan. In 100 za ka yi kwarkwara a yanzu inda ita an baka dama a musulunci kai. 100 dai in za ka yi kai ta shigo amma dai na auren ka huɗu ne. Wannan sadakan in ka ga dama ta ma wanke wanke ta wanke ma ka ta ma shara in za ka yi abu kai in ba za ka maka rabu da ita. Kawai shi ne. Ita ce kwarkwara. An gane ai. Bisa Allah sai yake nuna cewa ku kula ku kiyaye. In kun tashi za ku yi aure, ku auri matan da suke son ku dan Allah. Kuma in sun shigo gidan dan Allah, in kana da kyautatawa kai mata, daidai gwargwado ka kyautata mace. An gane ai. Kuma Allah shawar da ya baka dama haka ne kowa ya sani. Idan kuka yi wannan matsayin da ita ne ana samun matsala. Na farko dai ba za ta ji tsare-tsaren da yake akwai ba. Duk tsare-tsaren musulunci sai ta wargaje masu. Dama in baka so a saban Allah ma kar ka mata Allah. In ka sa kishiya to kar ka sa mata Allah a ciki. In ka sa mata Allah za ta yi barna ta faɗi maganar da ƙwaƙwalwa kamar ba ta riƙe ba. Saboda abin da Allah yake so da mata irin su Ruqayya al-Fulaniyatu, irin su Rabi'atul Adawiyya, kaga su wa'annan waliyai ne. Dan ita mijinta Shak Badamasi sunan mijinta kenan Rabi'atul Adawiyya, suka daɗe suka daɗe tare da ita. Ranar sai ce ke kuma ka tsaya ka ji ba ɗaki ɗaki rumfa. Sai ce ke Rabi ina so zan yi aure. Ta ce ai yayi ai Allah ne ce ka biyu tuntun ne ma baka ba ai. Sai yanzu an addinin ya motso ma na nasin ta ja man nasin ma. Sai ce to kin san ba ku ne da wata ji ga shanu na tsaya ku ji mata. Ta ce ga shanu na ka ɗauka mai amfanin su shanu. Ya ɗauka isa da shanu ya tafi neman auren. In ya tafi kan ya dawo sai ta ɗauki kayansa ta wanke ta buge. In zai koma ta ce a kanka da wani wayan je ka je da su ya koma sawa su. Mace ba ka san ko ayin ba wani ya ba wace mace za ta yi wannan? Wallahi duk da abu ya je zai ce mata to Rabi'a to komai ya daidaita. Ya ake ganin za a ta ce ya za ka ke so a yi? Ta ce na san dai lokacin da ka aure ni akwai sauƙi yanzu aure ya tashi. Abin da kake buƙata za a yi kanka ji komai. Da ni da dukiyata da kadara ta mallakin ka. Na san addini ya ce mun wannan kuma ni akan addini nake tafiya. Ta je ta gaya masa. Sai ce to ɗakin nan ɗaya da rumfa ne, a biyu da rumfa ne, ya za a ba ta ɗaya? Ta ce a'a. Ai mun daɗe a toshen ɗaya a ba ta ɗaya da rumfa. Ai ita yarinya ce za ta shigo wallahi haka ta masa. Da ya tafi sai ta kira ma'aikaci na gini ta ce da Allah ka toshe nan a ba ɗaya da rumfa a ba ɗaya. Da ta tashi sai ta ma daidai sai ce ai wannan ɗaya da rumfa ai wancan abu girma ba babban kika ba. Ta ce to ba a canja. Ta kira ma'aikaci ta ce da Allah a toshe wannan a gyara ta a ba ta babban ɗakin da rumfa ni a ban mun ƙarami. Wace wace za ta yi wannan? Kuma ka san wani abu gidanta ne. Yaya? Ai kun so ma kayan ta za ta ce in tafi.
Me yasa in ka auri mace mai gidan kanta
To tsaya ka nutsu, tsaya ka nutsu sosai. Wallahi da kun bata gaske da kun so kayan ka ta baka, to za ka ce ta fita, ka sake ni gida na ne, to fita. To ni ba zan fita ba. Ka gani, yana dawa sai taras labulayen ɗakin ta wanke su masu kyau, sai ta sa ma ɗaya da na rumfas, ta sa aka dandane bakin ƙofar ɗakin da makuba, aka gyara shi. Gida ya ce, kin sa an gyara? Ta ce na sa an gyara. Me ya rage? Ta ce, ya ce to kin ji kin duk ta gaya mana. Sai ta ce to a ɗauki shanu guda uku a siya. Aka sai da shanu uku, ta haɗa kuɗin ta bashi, ta tafi gidan yarinyar. Aka je duk abin da ya aka yi, aka sa ranar aura. Sai ta ce, ya ce da ita ya za a yi? Ta ce a abin da ake daidai na san hidimar za a yi gurasa. To da me kake so? Sai ce eh, a yi da waina. Ta ce to za a yi. Ta tara ƙawayenta da almajiranta, malama ce, aka cika. Ta ce to ku mata ku riƙi abin da Allah ya ce. Kun ga mijina ne, muna zaune lafiya, dan ya ce zai aure Allah, sai na ƙara sansa dan ya aiki da aya Allah. Ka ji ba, ka san wannan shine so dan Allah. To wace ina ruwanka da wannan aya Allah? Za ka ga mace, za ka ga aya Allah? Wallahi ba za ka ja mata ba. Yanzu matan nan za ka ja musu wannan aya, ka ce wata za ta ce to kai annabi ne, za ta gaya maka. Kaga ita ta ƙaunace shi dan ya ɗauko aya Allah zai aiki da ita, ta taimaka ma ai aiki da ayas. Allah zai ƙyale wannan matar? Zai ƙyale ta ba. To ƙarshen mu'amala dai, Rabi'atul Adawiya ta zo aka gurasa, ta sa aka gyara ɗakin, ta ce to ya za a yanzu? Izo ibu buɗa, sai ce to ai wannan gurasar da kika yi kamata a ce ta fi yawa, wainar ta yi kaɗan ai. Ta ce ai leƙatan da ya leƙa ɗakin sai ga daro daro nan na wainar da gurasa. Wannan ta ce ai na abokanka ne na waje, wannan kuma na mata ne, wannan akai dangin matar taka, wannan akai dangi na, wancan kuma abokanka na waje. Kuma leƙa ce ya leƙa sai ga bankararrun raguna guda uku, ta ce wannan kuma kai walima. Ba ga shi ana faɗar ta ba. To in mace ce mijinta irin wannan a yanzu, in ce irin wannan, wallahi wani ya ci. Mace ce irin wannan ba, ai an gama ai. Haka aka zo aka yi hidima duk aka gama. Da aka gama hidima, ka san an kawo mace ana zuwa ce to ga amanar. Aka ta gun Rabi'atul Adawiya. Aka ce to ga aboki ya zama, ta ce alhamdulillah. Amana ce, ta ce na karɓa. Ke mai zama mu lafiya, kin ji, zan koya miki ma dokokin da Allah yake so. Ki bi mijinki, ki bi Allah, ki bi tsarin yadda Allah ya ce, ba zan zalunce ki ba. In na zalunce ki, mai amfanin rayuwata? Kabari yana jira na kuma zalunce ki. To wannan zuciyar irin ta waliyan mata ce. Dan wallahi ba kowace ce za ta yi wannan ba. Bayan kowa ya tafi, sai ya kira Rabi'atul Adawiya, sai ya ce to kwana nawa kika manta? Ce a'a, sa za ka ce kwana nawa Annabi Muhammad ba. Shi sa duk namijin da ce kwana ki ayyace me annabi ce ma. Sai ce, ta ce to haka ne. To me ya ce? Budurwa ce, ce kai kwana 7 a ɗakinta, in bazawara ce kai kwana 3 ka dawo. To ke ba wata kyauta? Ta ce ai kyautar za ka saba magana annabi, ba wani ra'ayi na akai, inda kai ma ba ka da ra'ayi akai. In annabi sa doka, wannan doka ita ake bi. Tana ɗora shi akan kai abu da ka yanzu na zo ce na ba kwana 10, Allah bai baka, ya za ka yi? Annabi bai baka ba, ya za ka yi? Kaga zai shiga a cikin zalunci. Wallahi ƙarshen mu'amala dai aka zo duk abin da za a yi aka yi. Rabi'atul Adawiya ta zo ta zauna, ta kirawo shi, ta ce zauna ana shaka ba da masi. An gane ina matar taka? Ta ce zo ke ma zauna a nan. Ta ce to abin da za a yi, kin iya wankan janaba? Sai ce ta ce a'a tsaya in koya mata in bata iya ba. Kai ba ni na koya ma wace, to sai kin faɗa. Allah kuma da kamar zuwan yaran na Islamiyya ba sun sani, sai su koya shi saurayin bai iya ba. In bai girman kai ba, sai ya ce, ta ce to ai ba wani abu ne, ai kai ne. Ta ce wallahi bata iya ba. Sai to kaga yanzu za ku cakuɗa da ita da Abin da addini ya ce, ko bata iya wankan, ai kaga ba daɗi. Ta nuna mata ga yanda zaki, kuma in sallah ce duk na iya, ki zo ki tambaye ni. Ƙarshe ma sai ta ce ta sa littafi. To sai shaka ba da ma sai riƙa wani abu haka. Sai ita wannan amarya ta ce to gaskiya in za ka saba wannan matan wallahi sai na bar gidan. Dan in muka taɓa wannan Allah ma ba zai bari mu zauna lafiya ba. In baka nan fa ta ɗau kaya na ta wanke. In zan wanke ta ce a'a ai ke yarinya ce, ni na daɗe, ni zan miki wanki. Ta wanke kayan fa abokin zamanta, ta ninke ta bata, in bata da kuɗi ita za ta ɗebo kuɗin ta ba sai kin gaya ba duk hidimar da za ki yi kungo. Wace wace za ta yi wannan? Ka gani abin da ake so da mata su yi yanzu, wannan ba aljanna ta nema ba. To ƙarshen mu'amala ana nan ana nan sai shak Badamasi ya rasu, mijin nata kenan. Akwai wani ana ce ma Shak Malam Hassan al-Basri, ana jin sa a littattafai, malami ne sosai. Wurin nan ta girma sai ta ga wani mutum yana kiran sallah, sai ta ce a Allah bai ratsa wannan ba. Sai ya ji karau a kunnensa, ya sauko ce malama tsaya, sai ta tsaya. Wace ce ke? Sai wani ce kai wannan a yanzu a duniya ba mace mai ilimi ita ce Rabi'atul Adawiya, matar Shak Malam Badamas. Ita da ta ilimin sai take aiki da shi, ka san ba ilimin ba aiki ba, ita aiki ta yi kawai. Ita na ji kina cewa wani Allah bai ratsa da mata ce da ya ratsa ka wannan tubalin da kake kiran sallah Allah bai sai da ka ba. To ke da Allah ya ratsa ki zo ki kiran sallah. Har ta gota kawai sai ta dawo ta ce sauko. Wallahi da ta ce Allahu akbar, sunan ma littafin ta Rabi'atul Adawiya, a kasuwa ake sai da shi. Da ta kiran sallah sai gun ya tarwatse, sai akan kora ta kiran sallah. Da ta gama ta sauko ta ɗebi ƙasa ta watsa, sai gun ya koma da yake. Sai biyu ta ce to da Allah ke haƙuri. Ai gaskiya ne ai. Mace ce Allah ba ta wilaya, duk a matan da zaka ji an faɗi waliyai ita ce fitacce waliya Rabi'atul Adawiya, ai zaka yi ta jin tarihinta. To ƙarshen mu'amala shaka Malam Hassan Basari sai ya zo ya ce, ya zo ta da ita ɗalibai haka an gama karatu, ce to ke na ji an ce mijin ki da rasuwa ko ba ki aure ba, ni ina son aure ki. Ta ce gaskiya ne, kuma auren nan wajibi ne ga wacce ba ta mace aure ba ko ban kuce ba. Amma zan tambaye ka abu uku, in ka ban amsa gobe ma in ka shirya ka zo a ɗaura aure. Sai ce to ta ilimi ce? Ta ce to ai da nace tambaya ai ka san ba zan ma tambayi da ba ta ilimi ba. Sai ce to tambayi, kowace tambaya ce zan baki amsa. Sai ta ce to da Allah zan cika da imani ko ban cika da imani? Ya ce a wani Allah ne san. Ta ce a ka ce baka sani ba kai. Allah ka ci tambaye shi. Sai ce to ai tambaya ta ce a'a, eh ka sani, a'a baka sani ba. Cewa ni yaran san zaki cika da imani ko ba? Za a sa na alƙawari ana tambaya ta, in an tambaya zan iya amsa ko ba zan iya ba. Ki to ake duk tambaya da yake faɗa duk ba ta za a amsa ba ce. Ta ce biyu, na uku, ni ƴan aljanna ce a ran alkiyama ko ƴan wuta ce? Ta ce kin gafa Allah ne ya sani kawai, ni ban san kin a wuta ba ko aljanna. Ta ce to ka je ka sake karatu, ba za ka iya aure na ba. Da za ka iya aure na wannan amsa ai mai sauƙi ce, a Qur'ani za ka lalubo amsar ka ma ka rubuta. Sai ce to ki bari zan je zan bincika. Malami ne tun da ya tafi shiru bai dawo ba. Kaga shi sa ake so ita mace ta gari ta kyautata mijinta, ta girmama shi, ta ji nauyinta. Annabi ya ce abu uku mace za ta yi ta zama ƴar aljanna. Ta yi sallah guda biyar, ta Ramadan in ya zo ta mijinta, shi kenan. Zakka sai da kuɗi, hajji sai da kuɗi, shikenan. Annabi ce a gaya matan duniya in sun wannan mun lamunce musu aljanna. To wannan bin miji shine matsalar. Allah ya samu dace.
Amin.
An gane ai. To Allah subhanahu wataala shi yasa ya ce to matayenku da ƴaƴayenku daga cikin su akwai miƙiya a gare ku. Mace in baka yi mata take zuwa ma a gida ma in ka ji gida an yi shiru an zauna lafiya. To je ka tambaya. Matar ta cafi mijin ya rufu. Da ya ce ta ce kaza ce eh to za a zauna lafiya. Amma idan ka ji ana hayaniya ya ƙi yarda da wannan kakas. To haka ne ai.
Kuma an fiye mai mace ɗaya. Malam.
Allah ya
An fiye mai mace ɗaya ma. Mai mace ɗaya ai abin tausayi ne. Shi ko wallahi sai da na ƙirga matsala 41 ta mai mace ɗaya.
Subhanallah.
Mace 41 Allah ya
Allah.
A gani Allah to ka san kaɗan daga ciki. Na farko, in ba ta da lafiya ba shi da lafiya. In ba ta nan baya. In ta haihu ya haihu. In tana haila yana haila. Ba fa kai ba Allah ya. To ka ji tsarin ba. Sannan haka kawai ba duk mace ba za ku shekara da ita haka kawai ke ƙunshi dan kai, ke kitso dan kai, ta sa kayan da ba ta da kamar su a ɗaki dan kai, dan ka zo gani ba duk ba sai ɗai ɗai. In ka ga ta ƙunshi ta to unguwa za ta. Dama kai mata ba ka amsa. Da je ta ƙunshi ta kitso ta sa kaya, wallahi unguwa za a je ko biki ko wani abu, to kuma haramun ne wannan abun da ta fita. An ce dan kai za ta kai kaɗai Allah ya ce cewa in ma za ta fita ta hijabi, in ta fito ne a ce mahaukaciya ce. To an ce ta sa hijabin da zai rufe illa ma adda waje wa kafai ne ko fuskar ta kawai annabi ce a gani da tafukan ta rahan da na kafa. Duk mace in za ta unguwa haka ba shine yake a rubuce a Qur'ani, yake a rubuce a hadisin manzo Allah. Kuma annabi ce in ma za ta tafiya kafin kuma ta waƙa ce a gani ta rinka tafiya mayafin ta hijabin yana jan ƙasa, in ta tadda kwata ma ta ja ta cikin kwatas, in ta gogi can inda ba kwata annabi ce wannan gun ya tsarkake kwatas. Wai fa dan a nuna mata girman wannan mijin nata shi kaɗai ne. Annabi ce in yi zo to duk kayan jikin ki ma ki cire, da ke sai ɗan tobi ki zama ki ma tumbur ma. Bare yanzu ma da Allah ya taimaka ga kayayyaki nan ba irin na da ba, kayan bacci. Isa in ke da shi ne da ko duba gida to dama aka ce ki duk wani kaya annabi ce zubar da su, kar ki sake ki sa kaya masu kauri, ki shara shara. To haka ake tsarin addinin musulunci. Amma a ce ta aure mutum ta kulle jikinta ta shigo tana da gudu, kuna tare da mijinki. Shi ne tsarin addinin musulunci. Eh, Allah ka sa mu dace. Shi addini kullum abin da yake so, abin da kuke ɗaukar shakiyanci ne, shi addini haka yake a rubuce. An gane? Mu ne ba ma fahimtar wannan. Kai a tunanin ka zai ga wannan kamar shaki, a'a, haka tsarin sa yake. Annabi Muhammad sai ce idan mace mijinta zai fita unguwa, ƙa'ida ko bai da shi ko talaka ne, ki ce Allah ya da kai lafiya, Allah ya rufa ma asiri, yanda ka tafi lafiya Allah ya baka abin da zaka ba mutum sha, Allah ya ce taimaka addu'a. Haka ake so ta masa. Tare ka shi har suwarin ƙofar gida ko bai da ko sisi ba, ba sai da kuɗi zaki wannan bambaɗancin ba, mara kuɗin ma aka fi so ki ba. To wannan addu'a annabi ce wallahi ba zai je da ba sai Allah ya buɗa ba wannan bakin na matar tasa kamar reza yake. An gane? Sannan in ya je daidai bakin ƙofar gidan da ya fita sai ta ce tsaya. Ta leƙa ba kowa, dama inda yara ta kora su ɗaki. Sai ta ɗau bakinta ta sa nan. An gane? Haka Aisha matar Annabi Muhammad. Ba da sake koyi ba, haka take annabi. Idan ta man wannan ka ga wannan danshin ɗanyen nan da ta zuba masa a nan, wallahi har ya je kasuwa na tunaninsa. Da aka so ni kama ana taɓa shi. Amma na yanzu malam, na yanzu duk fa duk matan yanzu sai kamar gidana ne, ba su da wata wayewa sai ta surutu. Amma ma wanda za ki kawo miji ki ɗaure shi a ɗakin wani ya sani. Ki abin da Allah ya ce ki kyautata masa, ki masa biyayya, duk abin jin daɗi ki mar. Wallahi wani ma ko an ce ƙara ran ba zai yi. To ni duk abin da nake so mata ta mu tare mu. Amma ya je ya dawo kin murtuke, ya fita kin murtuke wanda ba ki wani abu. Kuma yau da gobe sai Allah. Yau da gobe sai Allah. Yau an ba ki gobe shi sa Allah yake siffanta su matan makiya ne. In ka ga mace tana bin ka to kuɗi kake yawan bata.
To kuma duk matar da sai mijinta ya bata kuɗi za ta yi da shi, Annabi ya ce wannan abun kama da zina ne. Sadakin zina ba ake ce ma a musulunci. Kawai dan na aure ki wani abu ya taso na mi ki samun doka ko na so miki wani abu ko na ba ki kuɗi, Annabi ya ce to wannan abun shi ake cewa kama da zina. Bayan sadaki sai ya ba ki kuɗi, ai bai kamata ba. Ana so duk abin da ya kamata mace, shi sa Allah ya siffata su a nan, matanka da 'ya'yanka dukiya ne a gare ka, kula. In kana da abin da zaka ba su masoyanka ne, in ba ka da shi maƙiya ne. Ba ga sunan ana kallo ba, sai mace ta kashe miji, ɗa ya kashe ubansa, kuma duk ɗan da ya kashe uba a musulunci bai da gado, komai ba za a bashi ba. Kaga dai babansa ne, amma tun da ya kashe shi ba za a bashi gado ba. Idan mace ta kashe mijinta akan gado ba za a bata gado ba. Kaga dai ɗa baya faɗuwa, mace ba ta faɗuwa, uwa uba ba sa faɗuwa, an gane? To amma a nan duk sun faɗi. Kaga me amfanin wannan? Ka zo ka yi ta tashi kuma an hana ka gada. Da an bincika babu musulunci sai a ce ya kashe dan ya gado, sai a ce to bai da gada. To kaga yaya? To shine kuma ga zunubi da ka ɗauka. To shine Allah ya ce mikiya ne a gare ku, fadharuhum. Allah ya ce ku tsorace su, ma'ana ku kiyaye rayuwar da za ku da ƴaƴanku da matanku, ku kiyaye tunda ba ka da sama da su, kuma ku kwana tare ku tashi tare. Kai ta kai fa matan yanzu in ka ce wando ka tafi wanka, Allah Allah take ta sa hannu ta ɗebo kuɗin ta ga nawa ne sai ta mayar. Ka fito sai ta ce za a sai kaza, ban da kuɗi, ta ce ba ka da kuɗi, haka ma za ka ce wai ai ta san da kuɗin. To ta gama caje ka ta gan su, ko kuma ka ce ba ka da kuɗi. To duk wannan haramun ne mace ta yi, ba a son wannan. Ai mace mai kirki ɗebo kuɗin ma za ka yi ta zube a kan nan, wallahi ba ta kalle su ba. Inda wasu ma sai ta ɗebo ita ma ta ajiye. Ka san ba dan wannan take zaune da ke ba, dan Allah ta aura. Kuma duk mace da ta aure dan Allah, kowa ya san makomarta aljanna ce. Kin zo kin samu hayaki, kin dafa abinci, kin yi surfe, an gane, kin zo wata kin haihu, kin yi abubuwa da yawa, wanda wannan abun da kike ke kaɗai Allah ya san irin ladan da zai baki. Da kin bata kin ga abu ya lalace. Yasa Allah ya ce sai ku kiyaye da su irin rayuwar da za ku yi da su. In kana da kuɗi ka hana matarka, ka hana ɗanka, kar kai tsumulmula, ka riƙe kam, kar kai wannan. In kai wannan to za su yaƙe ka. To kaga ko ba a san wannan yaƙin, shine ba a so dama. An gane ko? Allah ya ce wa in ta'afu, in kuka yi musu afuwa akan wani abu da suka yi muku, wa tasfahu, kuka kauda kai, an gane, an gane abin da zai faru a cikin abin. Misali sai kama matarka ta ɗebi abincinka, to ba ɗaga magana za ka yi ba, sai ka ce ke me haka, me kuma ki saci abinci, in ban kawo ba gidan ba za a zauna lafiya ba. Allah ki daina irin wannan, kar ki sake, kuma na yafe miki wannan da kika ɗiba ɗin, kuma me zaki da shi? Siyarwa zaki na nawa ne? 5,000, ga 10,000, mai da abinci. Haka ake so ka yi. Ai ba faɗan za ka yi gagaga ba, a'a. Shi Allah ya ce ai in kai mata afuwa, ka kama ta gashi, to kai mata afuwa, ka kau da kai, kuma kakka rinka kan wata nan ka ce nan fa satan mun abinci, a'a, bai taso ba, saboda darajar ƴaƴan da kuke tare da ita. Tunda waye zai so a ce babarsa ɓarauniya ce? Kaga ai ba ko kai kuma uba ne. Shi ne Allah ya ce to in kuka yi musu afuwa, kuka kau da kai, wa takfuru, kuma kuka gafarta musu akan wani abu da suka yi, fa inna Allaha ghafurur rahim. Kuma Allah mai muku gafara ne akan zunuban da kuka yi ma ku mazaje. Kun yafe can, Allah ce zan yafe muku nan. Rahimun kuma Allah zai muku jin kai, an gane, yayin da ku komo zuwa gare shi. Na'am.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم.
Allah ce inna ma amwalukum wa auladukum, haƙiƙa dukiyoyinku da ƴaƴayenku fitnatun, Allah ce fitina ne a gare ku, ku tsaya ku nutsu. Dukiya tana zama fitina ga wanda bai sarrafa ta inda Allah ya ce sarrafa ta ba. Ɗa in ka so shi sosai sai zama fitina.
Dan kaga na farko tarbiyya ba za ta yi ba. Ba a so shi ka takura mas, ba a so kuma ka nuna mas gata ka tsallake iyaka. In kana da dama ɗan ka fara sa shi a makaranta. Ya ta zamani, ya ta Arabiya. Kowanne ana so ya karanta don kowanne akwai ba da gudunmawa a ciki. An gane? Rigar da zai sa ka sai mas. Ɗan abin hawa ma sai ma irin ka zuwa yana dawowa. Kar ka ce baka da tunda ya san kana da shi. Daidai gwargwado kai masa. Tunda Allah ya ce dukiyar fitina za ta zame maka. To idan ka hana ɗan naka shi kuma ya ƙyalla ido iganta wani ta nan da fa sai baka nan ya ɓalla ya haura je mata yi. Iwawaki kuɗin ya fita. Ya ce ai ɗansa ne yake masa haka. Gashi nan kaza yake. Kaga ka bata ma tarbiyya yadda Allah ya ce kai ba kai ba. Sannan kuma idan kana da kuɗin da za ka ba da zakka, tunda zakka yanzu nawa ce, sai kana da 5,481,000 ta halatta a kanka. In kana da miliyan 4 ma ba za ka yi zakka ba. Talaka ne kai dai ka rinka cin abinci kana biya har Allah ya kawo su kaga. To miliyan 4 ba ya zakata, sai ya kai miliyan 5 fa da dubu ɗari huɗu da abin da tamanin da sauransu. Sannan fa ya halatta a yi zakkas. To kaga kenan ai abu ne mai sauƙi, kuma sannan zakar nan ka tayi abu ne ɗan ƙanƙani za ka fitar, amma kai abun da sai ga kamar suna da yawa. To sai wannan zakar sai ta zama kanzi a gare ka. In ta zama kanzi ran alkiyama Allah ina mai da ita kamar tsawon dabino mai tsawo, sai ce ta zama maciji, sai ta zama maciji, adadin kuɗinka adadin macizan manya manya tamka tamka, sai ga gonar macizai. Sai mala'ika ce kaga dukiyar nan da ka riƙe ka ƙi ci ka ƙi sha ka ƙi ba da zakka ta zama kanzi, kaga wancan gonar ta macizai, Allah ce duk naka ne, kai zaka shiga wannan haɗe kai dungudo wannan, wannan haɗe haɗe wannan, kuma wallahi ka za a yi mara alkiyama. Dukiya ta zama fitina ko ta zama alai? Ta zama fitina. Shi sa to Allah sai yake jan hankalinka, kar ka tara abin da ba za ka iya cinye shi ba, kuma kai ta neman sa kamar bai ne. Ka tara abin da ba za ka iya cinye shi ba, ka ajiye, ka ajiye duk ga ƴan uwanka nan kuɗin hankalinsa a tashe, wani abin da zai ci babu. Kana da biliyan 100, biliyan 100, miliyan dubu sau ɗari, kuma wata kake nema. Dama annabi ya ce akwai lokacin zo za a zara imani gaba ɗaya ga mai kuɗi, ga kuɗin amma Allah ba zai ce ba, illa nadira sai ɗai ɗai a cikin su. Duk abin da zai bayar sai ga sai dai bai mai irinsa. In ka ga ya ba da kuɗi to mai kuɗi ya baiwa, shikenan. Amma da ya zo talakawa a rinƙa yi, duk ba gashi ana ta faɗa ba, kaga ana yi ko canja ma abun yana yi. Inda yana canja duk wannan matsalolin a shiga cikin su ba za a shiga ba. In kaga mutum ya zo yana bayarwa, yana da wata ƴan manufa ne a wajen ku da yake so ku yi wata rana, to sai muku wannan abun, in rana ta zo ku yi masa, shikenan amfani zai rinƙa da ku ta wannan hanyar. Bisa Allah subhanahu wataala sai ce to in kun tashi dukiyarku da ƴaƴayenku fitina ne a gare ku, amma ku sani wallahu indahu ajrun azim, akwai wani lada mai yawa mai girma a gun Allah. Ka yi ƙoƙari ka sarrafa ‘ya'yan naka ka zama fitina, ka yi ƙoƙari ka sarrafa dukiyar taka ka zama fitina. Yanzu kamar azumin nan da ake yi, ko talaka ne kai, annabi abin da ya ce ka yi ƙoƙari ko ruwa ka rinƙa bayarwa, leda ɗaya ka je ka ajiye inda ka san waɗannan akwai matsala, leda ɗaya ka ce da Allah gashi nan ga dabino na rabin kwano, kawai kai tafiya kan ma su ma godiya, ba ruwanka da su, kawai dan Allah can dan shi kai, kuma ka magana manzo Allah. An gane. Kuma wannan Ramadan, babun falalar Ramadan a cikin hadisin Buhari, babun falalar Ramadan a cikin Durratun Nasihina, babun falalar Ramadan a cikin Bustanul Arifina. An gane? Wato idan alkiyama ta yi, shi Ramadan ɗin nan da kaji ana faɗansa, ai kamar Balarabe zai zo. Sai to ina ƙyalli yana sheƙi, sai to filin alƙiyama shi ma sai ce ya rabbi, ya Ubangiji. Ya Allah ce Jibrilu ga Ramadan ya zo. Ka san waɗannan abubuwan ba duk zaka ji kamar a daskare suke suna magana. Jibrilu ce tsarki ya tabbata ga Allah, ce eh mun masa alƙawari ne a matso da Ramadan, a matso da shi farfajiyar la ilaha illallah. Allah ce Ramadan me kake buƙata? Ya rabbi waɗanda suka yi ne dan kai suka ƙi ci, suka ƙi sha, Tun safe zuwa dare har iya kwanukan da aka ɗeba musu. Allah na zo a kowane dare na ɗaya ga abin da kace za ka yi musu. Allah sai ce tare da ilimi na san Jibril a tambayar me nace zan yi. Sai Jibril tambayi Ramadan, sai ce Allah ya ce in mai azumi yana bacci, in dai da azumi a bakinsa, adadin numfashinsa adadin salloli ne. Bacci fanka ne, duk numfashi ɗaya to lada za a sama. Duk numfashi kana bacci can kai kana ta baccin gaba, to kuma lada ake baka na Ramadan. Sannan idan mutum ya kama bakinsa ga watan Ramadan, duk awa ɗaya daga magariba zuwa, daga asuba zuwa magariba awa nawa ne? 12 ko? Mata ɗan gota da kaɗan ne, tunda 6 zuwa 6, to ɗan shidan ana ƙara wani abu. To kowace awa guda ɗaya ta mai azumin Ramadan, shi Ramadan yake cewa Allah ka ce, duk wanne wannan awa guda ɗaya za ka ba shi ladan mala'ikun da suke duniya gaba ɗaya. Kalli mala'ikun duniya, akwai wanda san adadin su? To adadin wannan za a baka. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce wanda ya azumin Ramadan ɗin nan, shi Ramadan ɗin nan da ka azumce shi guda 30, Allah zai ware mala'iku 30,000, kai 30 kai, iware su 30,000, ya ce kullum wannan mai azumin ku yi masa istighfari, ku yi masa hailala, ku yi salati ga habibi rasulullahi, adadin 30,000 so 30,000, kuma ku ajiye nasa ne. To da su Ramadan yake zuwa gaba ɗaya a jikinsa, adadin wannan suka yi adadin wannan. Ce Allah ga su waɗanda suka yi ba kwange, wannan ya kwange to anan zai ga kwange. A ga ka shiga ɗaki ka ci abinci, ka ga babu kyau. Saboda haka in bata wannan ba, to annabi ya ce na rantse da wanda ruhi na ike ƙudurarsa, ba wani mutum da zai azumin Ramadan cuta ike babu shi. In dai kai wannan azumin dama kai ɗan aljanna, ba abin da zai kai ka wuta, babu shi. Wutacen nan guda bakwai duk Ramadan zuwa ke baƙe baƙe haka da su. Da an tawo da mai azumi su kai koma da shi. Malakun ce saboda ce ya azumce ni, kuma Allah ya alƙawarin ba ki da sakamako sai aljanna. Ya ce as-sawmu li, haka Allah ya ce, wa ana ajzibi. Yace azumin ni Allah nawa ne, ni na san sakamakon. Sai azumi ce to ai wannan shine sakamakon. Ya ce haram ne in shiga duk wutacen nan nasu sai dai aljanna. Saboda haka wajibi ne a je a wajibta musu aljanna. Ramadan yake faɗa a gaban Allah. Sai Allah ce duk abin nan da ya faɗa mala'iku a rubuta haka ne. An gane, duk abin da ya faɗa haka ne, a tattara al'ummar da suke Ramadan a je a kai su aljanna. Ba tone-tone ba hisabi. Duk waɗanda suka yi saɓon Allah, ko ka karɓi kayan wancan, ko ka zagi wancan, ko ka soki wace, ko kai kaza, ka tuba a wannan watan, Allah zai ce to wannan kai wa ka tuba haƙƙinsa ne, amma ni Allah zan biya haƙƙin. Aljanna dai sai mun saka a ciki. To kuma ta wannan za a biya ɗin shi ko bai irin naka ba, sai Allah ce to sakamakon nema kaza darajar wannan ka kuma ga aljanna. Baka dace ba kai ma. To abin da ake so da mai azumin Ramadan kenan ya kiyaye, ya kiyaye harshensa, ya kiyaye hannunsa, ya kiyaye idonsa, ya kiyaye bakinsa, ya kiyaye ƙasansa. Wajibi mai Ramadan yi wannan, tunda idan mutum ya sake yana azumi ko matarsa ce ko ba su raba jikuna da rana tana can yana nan, in ya kalle ta yi mazi sai ya rama azumi ɗaya. Wa in amna in ya mazi sai ya yi 60. Ka kuma me zai kawai kai 60? Allah ko to ai kaga sai mutum ya tsare. To ka ji dalili, Allah ka tsare. Sa wajibi ne musulmi ya tsaya. Wallahi wannan wata wata ne mai alfarma, wata ne mai daraja, wata ne wanda a cikinsa ake budget. In Allah ya budget a wannan wata, to fa rufe ƙofa ake. Ko inda ake cewa Alhaji Mabarur laisa laha jaza'un illa janna. To ko in ka je mabarur sai Allah ce a rubuta a je budget ɗinta sai a watan Ramadan. Kaga dai ga kayan ɗin an karɓa, amma Allah ce sai a wannan watan. Idan wani abu kai makamancin wannan sai watan nan ya zo wannan, A daren Lailatul Qadri Allah yake ware yan aljanna, ya ce wannan duk yan aljanna ne a rubuta musu. In aka rubuta ku to ba abin da za ka yi ka cuta a gun Allah. Wannan ake fara rubuta masu azumin watan Ramadan. Wannan ya kiyaye dokoki, shi yasa ake so musulmi ya tsaya ya nutsu, wannan wata ne na albarka. Kuma annabi ya ce duk abin da ka roki Allah a wannan watan, Allah sai ya biya ma buƙata a kansa. Allah ka samu dace.
آمين.
An gane?
نعم.
To na'am.
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Fattaqullah ya ulul albab, ya kuma abota hankali. Ka san lubbu cikakke shine hankali. To wajibi ne mutum ya tsaye da hankalinsa, abin da Allah yake kiransa a kai ya yi ƙoƙari ya aikata. Abin da ya kuskure wannan ya ƙoƙari ya nemi istighfari. Ba wani zunubi a wannan watan duk girmansa da kai shi, wallahi sai Allah ya gafarta ma shi. Ko kaba'ira ne, kaba'ira ba shine saban iyaye ba? To ka je ka ba su haƙuri. In sun mutu kai istighfari, ka karanta musu kul huwallahu kafa 100 ka tunkuɗa musu. Allah ya gafarta ma wannan zunubi. An gane? Idan sata kai, wanda kai wa satan ma baka san suwaye ba, dindini abu ya wuce kai abunka, amma ka yi satas. To in kai istighfari, kai kul huwallahu kafa 100, Allah waɗanda ne wa satan nan Allah ka san, saboda alfarmar wannan watan Allah kul huwallahu 100 a biya su. Ni kuma Allah ya mu afuwa, take a nan Allah ya sa a goge wancan satar, shi Allah zai biya a farfajiyar kul huwallahu. Sai a wannan watan ake haka. In zina kai, an gane, in kai istighfari Allah zai gafarta maka. An gane? Idan sabawa makoci kai, wa'annan kaba'irai ne, Allah zai gafarta maka. Idan luwaɗi kai da wani, kaga dai annabi ya ce in kama hannun yaro haka da niyyar ka ji daɗi, zaka shekara ɗaya wuta jahannama. Ba fa kai ba kai kawai ka ji daɗi shekara ɗaya. To a wannan watan in ka zo, Allah na yi kaza, Allah ya mun afuwa, a gafarta mu, Allah zai tattaro abin da ke duk a shafe a maima da shi lada. A cikin wannan watan ake ka tabbatar da ka daina duk wasu kaba'irai. An gane? Haƙƙin zumunci da baka yi je ka sadar, Allah zai gafarta maka. Waɗannan manya-manyan kaba'irai ne wanda Allah idan sai ya kona mai in dai bai tuba ba. An gane ai. Sannan a wannan watan na Ramadan, idan Juma'a ta zo sai ka je makabarta, akwai wata makabarta a Garkadi a Madina, ita ake cewa Baqi'a. An gane? To akwai wani shashi na wasu mutane, sai in dare sai a rinka jin ƙara. Ran nan sai dai Ali karramallahu wajahu da asuba ta Juma'a sai je wajen, sai rinka jin ƙara a cikin kabarrukan, sai kuma gu ɗaya sai salatin Annabi Muhammad guda ɗaya, ya ce Allah, dama a watan Ramadan ne, ya ce Allah dan Annabi, dan salatin Annabi, dan salatin da kai Allah kake wa annabin an yi, dan wanda kake wa salatin shine Annabi, makabartar nan da nake jin ƙara da ma ba wannan ba, saboda wannan salatin Allah duk ka gafarta musu. Sai dai Ali sai ji kamar ana hajijiya da shi haka, kawai sai Allah ya jefe shi da bacci, sai kwanta a nan, sai bacci. Sai an ce ya Aliyu, kamar da ka faɗi wannan Allah ya amsa, Allah ya gafarta waɗanda suke makabarta suke ihun nan, kuma an shafa laifukansu. Allah ya ce akwai makabarta guda 100,000, 100,000, duk wanda yake kwance a wajen, wannan salatin Allah duk ya raba musu guda ɗaya, kuma ya isa musu, duk an gafarta musu baki. Kisa ake so kai ma ran Juma'a da asuba ka je makabarta, ba sai da naka ba. Kana zuwa ka tsaya bakin gun, kai salatin Annabi, ka ɗora kul huwallahu ma, ka ce Allah ladan harafin salatin nan, mamacin nan duk na ba su, Allah ka ba su. Da wata makabartan ma ga kul huwallahu nan, Allah ka hankaɗa musu ladan da a tsintsinka ko ne a jajjefa masa. Allah ya ai shi da imani ai. Kan taka ta zo ka je ka ba su hadiya. Annabi ya ce in ka wannan, wallahi makabartar nan 100,000 da aka biya sai dai alkai ma makabartar 100,000.
Ko ba a ce mace kar ta je ba, ta je ta addu'ar. Kawai an ce mai haila ce ta tsaya daga bayan makabartar, mai janaba ya tsaya daga bayan makabartar, in kuma da inda zai tsaya ya shiga jikin wata bishiya sai ya tsaya ya sa su a gaba kai. Haka aka ce dan kar ta tattaka su ita mace da haila jikinta, ko sabuwar haihuwa, ko shi mai janaba da wannan abun a jikinsa. An so ya tsaya buɗe addu'a, kuma daga nan in kai addu'a, in dai ka je ga ka ga matattun, to an gama, dama haka ake so a yi. Kaga idan kai wannan kuma annabi ya ce Allah zai baka kai kuma ladan adadin wanda aka raba wannan ladan. Yaya makabarta 100,000 mutum nawa kowace makabarta ba ta 10,000 mutanen ciki, misali ake dan kankani ake ɗauka. Kaga 10,000 so 100,000 yaya? Ai aikin ba kaɗan ba ne. To kaga da yawa a ce wannan ladan an dama da shi. Ka san Allah kake in kai a ringizo ma a ringizo. Me yasa ka ce in ka zo da Allah a guje sai zo ma a guje? In ka zo a hankali sadaf sadaf shi ma sadaf sadaf zai zo maka. Haka hadisin ya nuna. Wai in kai abun a lokacin da ake so sai Allah ya cika ma ladan. In ka rage sai a rage ma. Ba haka ake so kai. Allah ya samu dace.
Amin.
An gane? Akwai wata makabarta kuma sai na Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Wallahi sai dai girma wata makabarta kawai sai ya tsaya. Kuma an ce ma a Sham ne musulmi 10 ne a cikin makabartar gaba ɗaya. Sauran duk irin gwamutsan nan ne da yake a wannan lokacin gwamutsi ake haɗa da Kirista, ma'ana masu bin addinin Almasihu, sai a sa sai a yi rami kamar khandak, sai i raba nan ramin na musulmai ne, nan ramin na Kirista ne, dama haka ake. To da a lokacin ana zaman amana da su. Yanzu ne daga baya annabi ce to ya kamata a raba makabarta, tasu daban su je su ta musulmi daban. An gane? In addu'a za ka yi ka je ka yi irin ta musulmi, je irin ta Abubakar ya je girma sai ya tsaya nan, ya tsaya nan yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a, ce Allah ladan harfan duk Allah a rarraba musu. To an yi irin wannan rabawar. Akwai mushriki kansa ɗaya ina ɗan nan a gun rabon, ina jin suka gille maka aka turo kan nan, uban jikin kuma yana can gunsu, mushriki ne. Sai ga Jibril ya zo, Allah ya ce a gaida kai, Abubakar ya je makabarta a Sham ya yi addu'a, akwai kan mushriki guda ɗaya da ya tsallako cikin musulman nan. Ka ji ba addu'a yi, mushriki ne wannan, an san da mushriki yayi wannan ma bai da Allah ba. Allah ya ce a gaya maka wannan addu'a ta Abubakar ta shiga kan wannan mushriki yana nan, Allah ya gafarta kan ubangijin, uban jikin kuma yana can, yana can, kuma shi ba a gafarta uban jikin ba, amma kan ya shiga. Sai da Abubakar, annabi ce Abubakar wace makabarta ka je? Ce kaji kaji kaji. Sai annabi ce to wannan mutum Allah ya so ya gafarta masa, da Allah bai so ya gafarta masa ba da ba za a karɓi addu'ar kan ba. Annabi ce wata ran za mu ji kawai nan sai manzo Allah suka tafi. Ana zuwa iga wajen haka, ije idudduba, annabi da izra ido sai ga Jibrilu. Allah ya ce ai nan ne sai tinka, nan ne sai tun Ubangiji. Annabi alaihi salatu wasu ya koma buɗa yayi addu'a yayi addu'a, sai ya zo ya samu wannan kan sai ya tattaba shi. Yana taɓa sai ya buɗe baki, sai ce jikin ya dawo, sai karab jikin ya koma, sai ya miƙe. Sai ya ce kai mushriki ne yake da ba. Ice ai mun kai na yanzu an mun rama, tun da kai na aka mun rama, yanzu jikin ma tun da ka zo kawai na miƙo jikin duka. A nan annabi alaihi salatu wassalam ya ce to addu'a tana da kyau. Wannan mushriki ne, darajar addu'a Abubakar aka yi wa sauran ubangijin gafara. Allah ya ce to, annabi ya ce to a ɗauko shi a da shi nan, aka ɗauko shi aka da shi nan, ya samu rahama da addu'ar wancan. Shi sa ake so kai ma ka rinka zuwa makabarta kana addu'a. Darajar taka sai Allah duk ya gafarta ya makabarta, haka ake. Bisa duk wanda zai ce ma ba za a yi addu'a ba a rabu da shi guda. Wallahi in mutum ya mutu ba abin da yake so sai addu'a. Addu'ar nan tana ba su rahama, ta ba su albarka, in ma zunubi ne a cire su daga ciki, Allah ya gafarta musu. To ka ji dalili. An gane? To Allah subhanahu wataala na'am ya ce ku ji tsoron Allah mastadatu, gwargwadon iyawarku, kowa da yanda zai iya jin tsoron Allah. Sadda wancan aya ta sauka, Allah ya ce a ji tsoron Allah, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu.
Wallahi sabai ba sa iya cin abinci su ji daɗin sa. Sai annabi ga suna ramewa, ce wai me yake faruwa? Allah ce a ji tsoron sa haqqa tuqatihi. Allah ya ce mun rasa ya zami mu ji tsoron Allah irin wannan. Sai ga Jibril ya zo, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha mastata'tu. An shafa wancan ayar da wannan, ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawarku. To ka ji fa yanda ake. Annabi ta rasa bai ce to Allah ya ce kowa gwargwadon yanda zai iya zai ji tsoron Allah. Wani an jarrabe shi da sabo a zuciyarsa kuma ya kasa dainawa, wani kuma bai san sabon zuciyar ba, wani da gabarsa aka jarrabe shi ya saban, ya yi ya daina ya kasa, ko bai sai kasa bai kuɗi sai mallaki kansa ba, wannan saban sai ya yi shi. Annabi ce to duk gaba ɗaya wa'annan a tarkata su, Allah zai musu gafara in sun nemi gafara a wannan watan mai albarka na Ramadan. To kaga kenan kila dole mutum ya tsaya ya nutsu ya ta munadaci da Allah. Allah subhanahu wataala idan lokaci ya zo na daren Lailatul Qadari, kana bacci ma fa sai a rubuta ka. Shi daren ba abin da ake gani, kawai abin da dai ake so dacewa, muwafaka. In ka dace kana bacci sai Allah ya ce duk ku rubuta wannan masu baccin. Sun yi azumi mun karɓa, sun yi sallah mun karɓa, sun zo sun kwanta, a rubuta musu. Daren Lailatul Qadari in ka haɗu da shi, Allah ya gafarta ma zunubi na shekara 365. Kai kuma shekara ka nawa? Kaga baka yi shekara ta ɗaya ma, baka yi 60 ba, baka yi 40 ba, an gane, baka wuce 30 ba ko da wani abu. To an baka shekara 365 zunubi da za ka wani wannan duk za a shafe su a dare ɗaya, ma wannan gafara yaya. Kuma na taɓa gaya muku, Annabi Bules annabi ne, Bayahude ne, annabin Bani Isra'ila, da sai da ya wata 1000 wajen shekara 800 ya yi fa yana yaƙi, bai taɓa ƙaƙƙautawa ba. Jibrilu ike gaya annabi, ce to Jibrilu, me abincin su? Ice ya Rasulallah, suna yaƙin sun nemi abinci, Allah ya ce a je bishiya ta tsage sai a ba su abinci a dajin da suke yaƙin. Sai annabi Bulus ya ke Allah ya ce ki ba mu abu, sai ta dare, kowa abin da ya faɗa shi zai ci. A ɗebo waɗannan su ci, in sun gama ku tafi yaƙi, wancan zo su ci. Ruwa bai ce dutse ne yake tsagewa kawai ba da ruwa. Kaga yadda Allah ya musu. To sai sahabbai suke cewa ya Rasulullah, wannan annabi za a samu ko al'umma wacce za ta samu lada irin wannan, a ce kai shekara 1000, wata 1000 kai kana yaƙi, kuma an san yaƙi ɗaya ma ya yake, Allah yana gafarta masu wa'annan, to bare kuma wata 1000. Sai ga Jibril ya zo, Allah ce inna anzalnahu fi lailatul qadar, lalle mun saukar da alqur'ani a wani dare mai daraja, lailatul qadari, daren da mai daraja. Allah ce a gaya ma khairun min alfi shahar, ya fi daga wata 1000 da annabi Bulus ɗin can yayi yana yaƙi, dare ne ɗaya tak. Allah ce mun ma kyautarsa da al'ummarka, ana dacewa da shi ya fi wancan wata 1000 ba. Khairun min alfi shahr, Allah ya ce ya fi daga wata 1000, aka faɗi watan ma da adadin. An gane, kaga mutum ya sake bai samu wannan garaɓasan ba, kana bacci ai ma gafarar shekara 365, ai ka neme shi. Me yasa ake so in wannan watan ya zo, in kalle kalle ne ka rage, ya wace wace ka rage. Kai a zamanin manzo Allah zance ma na 'yan mata ba fiye zuwa ba, saboda balali. Balali kuma kaga barna ne. Ka tashi ka kai azumin kalami lafiya, ka sha ruwa, ka yi abubuwa, ka je kai sallah, ka tafi kai kwanciyar ka kawai. Da ka ji zancen nan kuma sai shaidan ya zo ya shiga tsakani, ka zo gun budurwa kana zance da ita, shaidan ya zo ya tsugura tsakani ina taba ta taba taba. Sai balali ya shiga, ba balali annabi balali ya ce ba, ka san balali? Danshin wando. Ba gane danshin wando ba? Sai na fito ma da karatun biyu. Eh, sai mazi shine balali, mazi shine balali. Kawai ka je kuma ka ɗauko abubuwa, kai ka gama ibadarka. Wannan ibadar mai tsada ce, mai girma ce ba. Kar ka yadda a watan a ta samun ka kana matsala. Allah ka tsare mu, Allah ka sa mun dace. To ka ji dalili shi sa Allah ya ce wasu ma'u ku ji abin da muke muka kashe da shi. An gane, in mutum ya ji abin da Allah yake so shi kenan. Wa'i'u, Allah ce kuma idan kun ji abin da muka faɗa ku yi mana biyayya akai.
Wa anfiqu, kuma ciyar, an gane, ciyarwarku khairan li anfusikum. Allah ya ce wani alkhairi ne a kawunan. In Allah ya hore maka, akwai zamanin annabi sabai fa dako suke dako, wani ya itace zai je daji ya ballo ice, hannunsa duk kanta, ya samo kuɗi zo sai dabino ka ce ga hadiya ya ringa rarrabawa dan nema a gun Allah. Wani kuma ciyawa zai je yi, wani kiwon dabbobi zai je yi, amma da ya samu kuɗin me zai da kuɗin? Zuwa ike yi ya sai dabino, Allah Allah yake ka a sha ruwa, ya zo ya kawo dabino ko inabi ko ruman ko tufa ya ci da mutum uku ko biyu. Wa'annan mutanen da ya ciyar da su hanjinsu ba abinci, aka ce shi ya fara zuba musu. Allah ce a ran alkiyama za mu fara zuba mu abincin aljanna. Bai dace ba ka je ka dan nemo abinka da wahala ka zo ka baya, Allah ce ga hidimar da za mu maka kuma kai wa ba mu hidima, kai kuma za mu ma hidima ran alkiyama. Yasa in Allah ya ce ku yi kaza, ku yi kaza, sai ce to ga faladan da za mu ba ku. To kai kuma dole matsayinka na mai imani mai bautar Allah, ka ji yanda ake yi a zamanin manzo Allah, to kai ma ƙoƙari za ka yi ka wannan abu. Shi za Allah ce ku bi kuma ku ciye, shi ne mafi alheri ga rawukanku. Wa man yuqa shuhan nafsihi, wanda ya ture ruwan zuciyarsa, ka ɗauko za ka bayar, wallahi je ka. To Allah ya ce ka tunkuɗe ruwas, in dai ka danko kan ka fasa, kawai ka bayar. To haka ake buƙata, shine mutum ya tunkuɗe rowar zuciyarsa. Allah ce fa ulaika humul muflihuna, wa'annan su suke samun babban rabo. Wannan shi yake kada su a ƙasa. Kar ka bayar, ka daure tsinke bayar. Dan uwanka ne ba kwa shiri a wannan watan, to shirya da shi. Kar ka sake wannan watan ya shigo ya fita, wallahi kuna gaba da dan uwanka. Ko da wani abu ne can na iyaye na al'ada suka yi, rushe al'adar. To shine ifa alkhairi a tare da kai. Na taɓa gaya muku, sahabi ne fa izo masallacin manzo Allah, yana shigo annabi ce kai fita fita, ta ka fita. Sahabbai suka ce kai annabi idan ya baya irin wannan, ya daka ma tsawa kuma kana so ya rasulullah sallah zan suka ce kai ka fita, ya ce ka fita. Annabi ce ba ma san sallar taka. Duk duniya ba wannan sai ce ba a san sallar ka sai manzo Allah. To ai shi ya san Allah isan sallar, ya ce ba ma san sallar. Ai kaga ba zai ce. Sahabbai suka ce kai fita. Ya koma buɗe ya tsaya ina hawaye, ya rasulullah in laifi ne a ga in gyara. Ya ce laifi ka wannan zumuncin da ka yanke da ka shigo nan sai na ga ziniki tun daga sama ya nema rawani zai shafi ba muka yi laifi ban sai ce ka fita kai tafiyar ka. To ka ji ba? To ka gani, shi sa idan ka fahimci cewar ko a gidanku ne ba a shiri, kar ka shiga. Ya addu'a Allah ya daidaita iyayenka, ba iyaye ba ne. Kuma wani tun da ne fa ake abun ba, amma sai ruko shi ce ai baya son babana, ina ruwanka? Dan uwansa ne, ba ruwanka da wannan harkar. Kai addu'a za ka yi Allah ya shirya su. Ko ba ta son babata, ba ruwanka da wannan karatu. Me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce, ka tsaya nan ya isa.